To malam, barkanka da sake shigowa wannan zaure namu na mu tattauna.
Eh, barka ka dai Ali ɗan jarida.
Na'am. To malam, a ga mu a safiyar Juma'a wanda ya daidai da 10 ga watan 4 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2026. Mun sake zaƙulo malam sarkin malaman jihar Kebbi ko Kobese Tungantuwo a daidai lokacin da za mu ɗan kawo wato wasiƙu na waɗanda suka kirawo da kuma waɗanda suka turo ta WhatsApp da kuma wanda suka kira waya kai tsaye domin mu gaya wa malam saƙo da kuma masu sauraron mu.
Tunganto.
Malam, na san yau kwana 4 mun tattauna da malam.
Insha Allahu malam.
Kuma a daidai wannan lokaci dai mutane da yawa suna ta aiko da saƙo na godiya daga wurare daban-daban, daga gida Najeriya da kuma wajen Najeriya malam. To malam, da farko zan so ka ɗan miƙa gaisuwa ga waɗanda malam ya yi wa aiki kafin mu miƙa saƙo na wura. Gaskiya akwai saƙuƙƙuka daban-daban malam, daga gida Najeriya da kuma wajen Najeriya duka. To zan so malam ya ɗan miƙa gaisuwa ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mutanen duk duniya gaba ɗaya, ina muku sallama ta musulunci. Ita ne assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ina dai godiya da mutane na duk duniya gaba ɗaya waɗanda suka saurari bayanin mu da ni da Ali, suka shiga suka yadda da Allah da annabin Allah, suka ɗauka lambobi na suka kira da biyan buƙatar su, kuma dai alhamdulillah ga hin buƙata tana da shiga a hankali a hankali. Insha Allah.
To malam, wannan aiki kamar yadda masu kallon mu da sauraron mu suka ji cewa malam gadon wannan aiki yayi daga wajen iyaye. Malam, akwai saƙuƙƙuka daban-daban.
Na'am.
Akwai saƙo daga Ghana, akwai saƙo daga Togo, akwai saƙo daga Saudiya, daga wannan garin Libya da kuma gida Najeriya irin su jihar Sokoto, irin su Adamawa, irin su jihar Kano da jihar Kaduna da dai sauran Wasu wurare haka.
wurare. Madalla Ali.
Akwai saƙuka da yawa malam wanda suka aiko na godiya da biyan buƙata da suka samu na ayyukan da malam yake musu.
To madalla Ali. Madalla.
Musamman bara mu fara da malam wacce ta turo saƙo kwanaki daga jihar Adamawa wanda ta aiko da godiya malam, ta turo saƙo wanda take da yaro marar Mai ƙin ji ɗin nan.
Na'am malam. To madalla. lafiya.
Wanda take da yaro mai ƙin ji wanda ta aiko mana da saƙo ta ce gaskiya a ɗan kwana biyun nan da malam ya mata aiki ta ga biyan buƙata, kuma gaskiya yaronta alhamdulillahi ta fara ganin kansa.
Na fahimci To madalla madalla.
Sannan sai wani mutum daga Libya mai harkar kasuwa ɗin nan.
Na'am.
Ɗan Najeriya ne amma mazaunin Libya.
Wanda muka magana da shi kenan.
Shi ma ya aiko da saƙo na godiya da gaskiya alhamdulillah, ya ce malam gaskiya ya yarda da Allah, ya yarda da malam.
To madalla Ali. Madalla madalla.
Sannan akwai saƙukan da yawa malam.
Alhamdulillah. Na'am
Akwai wannan daga Togo wanda shi ma harkar kasuwa yake yi. Wanda shi ma ya ce alhamdulillahi gaskiya Ya ce shi ma ya ga fara ya gaskiya a wannan ɗan lokacin kawai ya ga biyan buƙata, ya ce abin kamar ƙiftawa da bismillah.
Wanda kasuwarsa ta kulle ina aka walwale ta. To madalla.
Ya ga ya ce ya ɗau shekaru gaskiya yana cikin wannan matsala, amma dai yanzu gaskiya alhamdulillahi ya samu biyan buƙata.
To madalla. Madalla.
Sai wanda wata daga wani daga jihar Kaduna wanda shi ma ya aiko saƙo cewa alhamdulillahi malam, aikin da aka yi masa ya ga biyan buƙata, ya gode. Malam, muka da za mu lissafa saƙuka ɗin gaskiya suna da dama.
Saudiya suna nan da
Akwai na Saudiya da wanda dai da yawa mutane sun ta aiko da saƙo ta lamba ta da kuma ta WhatsApp da sauransu da sauransu dai.
To madalla.
Wanda sun ce gaskiya sun ga biyan buƙata alhamdulillahi, kuma suna yi wa malam godiya kuma suna yi wa malam bangajiya da kuma fatan alkhairi.
To madalla.
To a taƙaice malam, zan so malam ya ƙara lissafa wa masu kallon mu irin wannan wato baiwa da malam yake da ita.
Madalla madalla. Na'am.
Wanda yake a ɗan lokaci malam zai yi aiki kuma a ga biyan buƙata.
Insha Allah.
Eh, malam, zan so ya ɗan ƙara lissafa masu kallo irin wannan baiwa da kuma irin ayyukan da kake ƙara yi da kai tsaye.
Insha Allah malam, kamar ka tambaye ni kace batun gado. Ai an ce maka gado ne ka gada da babanka. To babanka duk abin da zai baka na ƙwarai ne zai baka.
Haka yake.
Don bai da so a ce duk duniya ka kowa ba. To shi yasa ka gani na samu sa'a ne ga babana wanda a ni shi ma gado yayi. To shi ya bani abubuwan nace malam ka tai ka yi kaza kai kaza, in dai kai kaza kai kaza, to da yardan Allah za a samu nasara. To kuma alhamdulillah kuma ya tsaya ya yi min addu'a cikin wannan sana'ar da nake yi. To yasa Ali insha Allah ya rabbana irin martabar da Allah bani kenan. Yasa duk aikin da aka gaya min da yardan Allah ni fa ba ni kai ba Allah kai. Kuma da wuya in aiki in ci tari Ali. Insha Allah na samu addu'a iyaye sosai. Yanzu ma tsohuwa tana nan, ita ma kullum tana bi da ni da addu'a.
Tsohuwa tana nan da rai kenan.
Tana nan da rai ta yanzu haka ita. Ita ma duk sahiya na Allah, duk sahiya na Allah na je shi dai Allah ya sa ma albarka, Allah ya yi ma yawanci da kuma Allah ya baka biyan buƙata cikin jama'a. Yadda liman ya tafi na maka addu'a, ni kuma yanzu alhamdulillah ne ma kullum sai na maka addu'a. To yasa Ali yasa har gani wallahi duk inda na taka duniya da gaskiya naka tafiya kuma ina tare da addu'ar iyaye. Yasa duk abin da nake insha Allah kai Ali ko ƙasa na ba mutum su ta kai kaza wallahi na zama biyan buƙata. Insha Allah.
Haka ne.
In Allah ya so yarda. Ni abin da ba ni ƙarya.
Haka ne.
In baka laya ko zobe ko wani karhu ko wani baƙin ƙyalle ko wani farin ƙyalle ko ɗan kaza zakara ko baƙar akuya in ce je ka turbuɗa kai kaza za ka ga kuɗi, wallahi wannan ba mu gadi wannan ba aikin ba.
Haka ne.
Mu dai abin da muka bi dare Qur'ani muka karantawa, mu roƙi Allah biyan buƙatarka, mu kai gaban Allah mu aje, to shi kuma Allah insha Allah zai shiga lamarin nan ki biya maka buƙata. Eh, mu dai rubutu ne kawai sai sarbiyar da ka ga na riƙe, sai kuma ayan Alƙur'ani da shi muka aiki. Amma ba ni ba mutum abu ka je ka ce ka shi kama kuɗi, ba iya wannan ba. Ina dai roƙa maka Allah, in Allah ya shiga cikin al'amarinka ya ga dama ya biya maka buƙata shikenan.
Haka yake.
Amma ba yawo da ƙarya duk abin da ban da kuma aliyan wallahi yanzu kamar an sa tambaya na akwai sun ga sun ce ina da maganin ba duhu, na ce musu banda. Maganin bindiga fa na ce musu banda. Kalanda fa na ce banda. Baba jabuwa na ce musu duk wannan hanya ta shirme ne, ta dabo dabo ne, ta damfara ne. Mu ba wani ba shi mun ka fuskanta kuma ba shi ne mu aikin mu na gadon gida. Mu abin da mun gada dai sana'a kamar shagon ka ya kulle ko kasuwancin ka ta kulle ko kuma kana neman siyasa ko kuma mai wanda kamar taka ko marashin lahiya haka, to mu shi ne mun kai gado kuma shi ne tsoho ya azani kuma bisa gare shi nake yi kuma alhamdulillah alhamdulillah.
Haka ne. Eh, malam, bara mu ƙara dawowa kan wannan batu naka na wannan aiki.
Na'am.
Kusan da yawa za ka ga mutane wasu za ga sun kira waya sun ce eh, malam muna son aiki kuma a turo mana lambar account ko wani abin da ya kama da haka dai za mu turo abin saka ko abin da ya kama da haka. Amman kawai sai a nemi mutum misali wani sai ka ji ya yi shiru.
Eh, ɗalibai bai da magana.
Misali irin waɗannan mutane ɗin malam, wani ɗan jan hankali za ka yi ga su wanda idan mutum ya san bai shirya abu ba kai ya ja hankali kamar misali daga ɓangaren ka ko daga ɓangare na.
To don Allah irin waɗannan mutane wanda Eh, irin waɗannan don Allah don Annabi ina ba su gargaɗi don Allah duk mutum da ya san ba gaskiya yake ba. Don ka san na gaya ma ni Allah ne ka roƙo. Ba wani kai ba Allah kai. To kaga irin su su bo san da sun da an sa Allah kai da Alƙur'ani, kaga shi yasa ba su so wannan ba. Su waɗannan abin da suka so dan damfara wanda suka saba da damfara, ni kun ba aiki na ba. To Allah duk wanda ka san yana ɗauke lamba ta da banza ya walce hana min kwana ko shi kira kama da banza ya hana ma kwana, to don Allah mutane don Allah ba su ga su ba ɗauke lamba ta.
Haka ne.
In dai mutum ba da gaskiya yake bai yarda da Allah ka yi ba, bai yarda da ayan Alƙur'ani, bai yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to ya ba ɗauke lamba ta.
Haka ne.
Ni da sunan dogara da su ne nake yi.
Haka ne.
Eh.
Malam, mun sha batu irin akwai wani da na ɗan sha'afa amma yanzu tunda na tuna kafin mu karkare wannan shiri.
Na'am.
Wannan wani bawan Allah ne wanda ya kira ya ce shi direba ne.
Na'am.
Kuma saboda yanayin hanya da tsaro.
Na'am. Na'am.
Musamman irin waɗannan mutane masu satan mutane da kuma 'yan fashi wanda su tare ka su karɓi kuɗi.
Na'am.
Ya ce malam shi ka ji buƙatarsa.
To Na'am.
Shi direba ne. Saboda yanayin tsaro.
Na'am.
Direba ne wanda yake hanyar tafiye-tafiye irin su hanyar Sokoto, hanyar Zamfara, hanyar Kaduna, hanyar Legas da sauran kudancin ƙasar nan shi matafiyi ne wajen wuraren ya fi bi.
Ko wani lokaci, hanya ko ina. Kaduna. Na'am, da duk dai hanyoyin da su Ya bi bi bi.
Ya ce malam saboda yanayin tsaro wanda taimako za a yi masa wanda Allah ne mai karewa kuma ya samu tsari ga irin waɗannan mugayen mutane da suke kan hanya.
Na'am. To. Insha Allah. To Ali, ka san ai da an ce Allah wahala ta ƙare. Ni Allah nan nika roƙo ai duk da aiki na. Ka gaya mishi insha Allah ya rabbana da ya bani sunansa, da sunansa kawai nika aiki. Kaga na ɗauki alƙawari da shi. Ya azamin nauyi, ni ko zan je azamu Allah ne. In bi dare in roƙi Allah in ce bawan ka da gashi ga buƙata ta ya Allah. Allah idan ka ga dama ka biya mishi wannan buƙata. To Allah ko sai ya ga dama biyan buƙata ka shiga. To ni insha Allah Ali, in Allah ya da ka faɗa mishi ya turo mana a lamba muka yi muga da shi, insha Allah duk in faɗin duk inda ya shiga dukiya guda Allah zai mishi tsari.
Haka yake.
Ko ana halbe halbe ne wallahi sai ya wuce Ali.
Haka yake.
In Allah ya so da na sa yin haka nan ba ɗaya ba biyu.
Malam ya ji da bakinsa kusa.
Eh, insha Allah, eh, na sa yin haka nan insha Allah da dai muka roƙi Allah in dai ga sunanka to shikenan wahala ta ƙare.
Haka ne.
Allah zai maka tsari da dan Allah.
Haka ne.
Eh.
Malam, wannan tsari wannan wasu suna tambaya cewa yanayin wasu malaman zaka ji sai sun yanke wa mutum wasu kuɗaɗe, da haka ne sai ka ga mutum ya ga kamar abin ba gaskiya ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za ka san wasu malaman za ka sun ce sai ka kawo kaza, sai ka kawo wasu kuɗaɗe masu yawa, a'a sai ka kawo rago, sai ka kawo kaza, sai ka kawo irin waɗannan abubuwa wanda za ka ga wasu suna alaƙanta abin da abin ya wuce kuma Misali.
Misali. Na'am.
Eh, wasu za ka ga suna alaƙanta irin wani abu ma da kamar ya koma kamar bokanci ko wani abin da ya kama da haka.
Na'am.
Ya malam yake ganin irin wannan batu na irin waɗannan mutane?
Eh to ka san ai abin da gaya maka kenan, mutum ne bai gadi abu ba. Ya zo ya hau abu sama. Ga irin waɗannan duk abin da suka ce suna iya yi suna yi, su dai iyakan su samu kuɗi. To mu kuma abin da muke nuhi yau da gobe. Abin da muka yi mutunci ya yi duk abin da za a baka. To ni inda ka gani nan duk abin da mutum ke bani duniya yau Ali magana da ake wallahi Allah ya riga ya bani shi. Wallahi Allah ya mallaka min komai, ya dai ban lafiya. Ya ban gida, mata masu albarka, ya ban tsatsa. Sannan kuma tuhin ashe da gwargwadon hali Ali Allah ya hore mishi.
Haka yake.
In Allah da ban da talauci, ban da ragga, ban da yunwa, ban da kuɗi. To me ka sa in taiwa mutum ƙarya in ce maka sai ka kawo kaza in tabga maku hisa kaga duk aikin da nake yi, duk wanda suka ɗauki lamba ta an za su kira ka, ba wani taɓa cewa wannan ni ga abin da zaka bani. Yaje idan na buga istiharan ka ya kama duk abin da burjin ka ya kama sadakar da za a yi, in ce ma to kai ƙoƙari ka nemi kaza, a nemi sadakar da ta kamata a yi maka sai a yi maka roƙon Allah. To mu haka muka aikin mu ta gadon gida ba mu sake ba, kuma har iyakar rayuwar mu har yaran mu su zo su ɗauka. Don mu kakan mu guda bakwai. Tsoho ya ce su ne suka yi har abin ya zo da babansa, har abin ya zo ga hannunsa, yanzu har abin ya zo yanzu ya shiga da hannuna.
Eh, malam, akwai wata baiwa Allah ita ma daga jihar Kogi.
Na'am.
'Yar ƙabilar Ibira ce amma ta yi zama a jihar Kano, ta ji Hausa sosai.
Na'am.
Amma yanzu haka aure ya ƙara mai da dama asalinta 'yar jihar Kogi ce.
Eh, na fahimta.
Amma yanzu aure ya sake mai da ita jihar Kogi ɗin saboda dama asalinta can.
To.
Ita ta yi aure kusan shekara 15.
Na'am.
Bata samu haihuwa ba.
Na'am.
Ta kira waya ta ce ita buƙatanta Allah ya bata haihuwa.
Samu haihuwa. Madalla malam.
Ya kaji irin wannan batu, malam?
Ai mu alhamdulillah muna so a kawo mana irin waɗannan abubuwa. Ali, ka san komai daga Allah ya kaitowa. Kuma da an roƙi Allah an ce ga buƙata. To in Allah ya so da Ali, akwai wanda taɓa wallahi ya kai shekara, namiji ne ma, muka zauna shi a Lagos muna kwana ɗaki guda, to cikin buge-bugen Isra'ila nika sai abin sai to ya gitta. Na ce mishi wani, ya ce amma dai ba ta yi maka aihuwa ba. Ya ce na ga, na ce ai buga istihadan kan na gani ya gitta. Ya to ya za a yi? Na ce to roƙon Allah za a yi. Kuma sai mun koma can gida, kuma Allah taimake Ali, wallahi muna dawowa gida wallahi kuma ta samu ciki ta aihu ɗa namiji. Ai mun sa irin abubuwan nan Ali an.
Haka ne.
Za a yi mata roƙon Allah, ka san wani bi iska in ya auri mace shina hana mata aihuwa. To irin su insha Allah muka same su da dan Allah za mu yi roƙon Allah, Allah ya kawo mana sauƙi kuma ta samu aihuwa. Allah ya kai musu bayani da dan Allah.
Haka ne.
Mu Allah muka roƙo, ba abin da ka sani buwa Allah. Eh, shi ni na yarda da Allah, Allah nan nika roƙo, babu abin da nika baka, a Allah dai nika roƙa maka kuma Allah ya biya maka buƙata.
Sannan malam, irin waɗannan, ita wannan mata ita ƙara tambaya ta ce misali irin wannan a matsala ta rashin haihuwa idan za ta yi magana da malam ta ce akwai ta saboda ta ce dai Kogi yayi nisa.
Na'am. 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 Ai akwai lamba waya.
Ta ce Kogi yayi nisa, amma ba wai yayi nisa ba, za ta iya zuwa tun daga Kogi zuwa Kaduna, za ta iya tasowa ta zo.
To.
Zuwa Abuja ko ma ka koma jihar Kebbi ɗin, ta ce za ta iya tasowa ta zo, amma ta ce akwai abubuwan da za a iya bata ne kamar itatuwa haka ko wani abu, ko kuma dai Rubutu ne za a aika mata da shi ko wani abin da ya kamata, ko kuma roƙon Allah za a yi mata?
Eh, roƙon Allah za a yi mata. In ta kama rubutu na buga istihara, in rubutu ne za a aika mata, zan baka sai a tura mata. Eh, in kuma tana fama da matsalan, ka san wani bai matsalan mara yana hana mace aihuwa. Da aka tambaye ta in tana fama da matsalan mara, to dole sai an samu sayu wanda za ta rinka yin kunu da shi. Da ta yi wannan kunu ta sha shi kwana 4, tukunya 4 da za a yi, to za ka iske mara na ya bayyana, daga baya za ta samu.
Kaman salala kenan.
Yawa, kamar salala. Da ta yi shi duka, ta yi tukunya nan ta gama, tukunya 4 ne za a yi a sha shi. To insha Allah da izinin Allah, insha Allah aliyan da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ta samu haihuwa.
Haka ne.
Insha Allah.
Ya malam, bara mu karkare wannan batu da batun 'yan siyasa.
Na'am.
Wanda ko a wancan lokacin ma mun yi maganar 'yan siyasa masu neman mukamai Daban-daban.
Daban-daban. Na'am.
To malam ya taɓa karo da irin waɗannan 'yan siyasa, ko su kawo aiki buƙata ta biya, ko abin da ya kama da haka, sannan ko ƙalubale ko abin da ya kama da haka?
Lallai mun sa karo wannan sosai a zamanin Aleru. A ƙasa ya yi siyasa da shi Sambawa ne ko? Yawwa, to mun sa karo da irin hakan nan, to mu muna bayan gwamnati. To Aminu sai ya same ni har gida ya toce, to malam, kaji kaji fa harka ta lalace. Kuri'ar ga da za a yi gobe ka hana idanu kwana. Ya ce mai kwantar da hankalinka. Mu in mun ka shiga cikin lamari, Allah ya shiga cikin lamarinka, to ba a jin kunya. Don in mun zo wahal da ɗan siyasa kamar wanda ga gwamna, sai ka zo ka ce za ka jayar shi ko? To akwai hanyar da za mu bi sai mu ƙyale ka sai an yi kuri'a an gama. Can inda za a je a cancanta ga ka ga gwamna, ko da aka zakuwa takardun gaba sai mu samu rafa da sai su ɗauke su sai su samu cikin gwamnati ɗin nan. Sai a baka kana zuwa shikenan, sai an samu ruwa ali. Za mu mun yi wannan aiki kuma tun daga lokacin nan wallahi 'yan siyasa sai suka nuna da ni. Wannan bawan Allah shi za mu 'yan siyasa kuma wallahi alhamdulillah.
Haka ne.
Insha Allah ali.
Haka ne. To malam, bara mu karkare wannan shiri da lambar waya da ka saba bayarwa.
To lallai lambar waya ta farko akwai 09019791896 ƙarshe.
Ka sake maimaita.
09019791896, 96 ƙarshe.
Haka ne. Glo ɗin fa?
Glo ɗin nan shi ya fara shi ma 09056776769 ƙarshe.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar kullum dai ni Aliyu Muhammad nake tattaunawa da malam a cikin wannan shiri namu na baƙonmu na mako. Kuma kamar yadda kuka sani, sarkin malaman Koko Besse Tunganko daga jihar Kebbi.
Sarkin malamai na Koko Besse daga Insha Allah.
Kamar yadda kuka kallon mu a kowane lokaci, ga mai neman wani buƙata, wa Allah mai mara lafiya kake da shi, ko wani buƙata na kasuwa, ko kuma direba ne kai, ko jifa aka yi maka, ko kuma a arzikin duniya kake nema, ko siyasa, to duka dai ga lambobin malam nan, za ku iya kiran malam kai tsaye domin kawo buƙatunku ga malam, kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine mai yi. Masu kallo, kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah.